Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Hal azzana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam am lam yu'azzin? Kenan mutane suna tambaya Annabi Muhammadu cikin shekara 23 da yake dawakin shi, da aka sauko mashi fara'id salat, ya taba yin kiran sallah? Kenan akwai mutane suna tambaya diyawa akan wannan. Akwai wani hadisi cikin Ukasha ne yake cewa wata rana ya zamanto Annabi shi kaɗai ne a masallaci, shi da Annabi ne kaɗai, babu ladanin duka, su Bilal, su Abu Mahzura, su Ummu Maktum busa nan da sauran mutane. Sai Ukasha ya tambaye shi, ya ce Annabi Muhammadu ya yi kiran sallah. Annabi da ya yi kiran sallah, sai itace da dabbobi duka suka zo, da mala'iku suka sabko, kuma Allah da kanshi ya zo mushi. Sai daga baya ya ce ma Jibrilu ya gaya ma Annabi Muhammadu Allah da kanshi ya zo, sai ya shakka, ya gode ma Allah. To wannan hadisi gaskiya ba gaskiya ba ne, da'if ne, kuma bai taba faruwa ba. Mutane ne don daɗin abin ne suke faɗi, kuma Allah yana so wannan kin ma yana faruwa ga annabin shi, tunda dan shi ne aka halitto duk duniyan ma gaba ɗaya da abin da yake cikin shi. Kenan komi abin da annabin yana so da ana yi a mushi kenan, amma wannan bai taba faruwa ba. Annabi Muhammadu bai taba yin kiran sallah ba duk rayuwar shi. Kenan ba dan wani reni ba ne kiran sallah, tunda yana cewa aljanna ladani bayan shi ladani ne zai shiga Bilal cikin aljanna. Kenan kana gani babban abu ne. Sai da na Umar radiyallahu anhu ya ce da ba dan ina ma mutane a sarauta, ina musu khalifanci, da ina musu abubuwa don na ɗauki girma, don ina mulkin nan, in ba don shi ba da ni na fi son in zama ladani. To kaga ba ladani abin reni ba ne, amma Annabi Muhammadu kenan bai yayuwa ya yi ladanci kuma ya yi limanci, tunda ladanci abu ne wanda yake da lokacin shi yake yin shi. Kenan Annabi Muhammadu bai da lokaci, shi yana wa'azoji ne, kuma yana kiran mutane da abu, kuma yana koya musu yadda ake sallah. Duk rayuwar shi koya sallah yake, yadda ya kamata mutane su yi sallah. Kenan kaga a nan bai dace ba ya yi ladanci, umurin nasu ne yake yi, kuma da garuruka mutane suna zuwa suna tambayan shi. Kenan bai da lokacin yin ladanci, kenan lokacin ne ya zama zayyaka ne, ƙarami ne. Kenan dan wannan ne kuma Annabi Muhammadu dan koya ma mutane sallah bai taba bari ba a gaban shi wani ya wuce ya bi shi sallah, sai dai sau guda ko sau biyu. Na fari, lokacin da yana wani guri yana sulhukin mutane, yana ma mutane suna faɗa, yana raba su, yana musu hukunci. Ko kafin nan lokacin sallah ya yi, sai ya ce ma mutane, ku ce ma Abubakar ya fara sallah. Abubakar ya wuce ya fara sallah, sai Annabi ya zo. Da ya zo mutane sai suka yi taɓi haka da hannu. Kenan sai suna gaya ma Abubakar, suna yawan taɓi tukuna. Abubakar da yawa ya ce zai koma baya, sai Annabi ya kama hannun shi ya ce ka wuce gaba, babu komai Abubakar. A haka haka sallah, sai Annabi ya wuce, Abubakar ya koma baya. Da suka kare sallah ya ce tasfiq, wannan tabawa, ya ce gaskiya harkan mata ne, ko in wani abu kuskure aka yi cikin sallah ma sai ku ce subhanallah. A nan ne ya zamanto aka kawo kalimatu subhanallah lokacin da mutum ya yi ganganci cikin sallah limami. Kenan kaga Annabi Muhammadu ko limanci ma bai taba bar ma wani ba shi inda yana nan. Kuma lokaci na biyu, lokacin da rashin lahiya na komawan shi da Allah ya same shi, da ya zamanto bai ya iya ya tsaya ya yi sallah, sai ce ma mutane ku ce ma Abubakar ya yi sallah. Kenan aka kama shi da hannu haka je aka bi, ya bi Abubakar sallah lokacin ƙarshen shi ne. Kenan wannan kaɗai ne, in ba haka ba ne bai taɓa barin limanci ba, kuma bai taɓa yin ladani ba, kenan ladanci ba kai. Kenan ba dan wani abu ba ne, dan harkokin ne nashi diyawa ne. Kenan ladanai ko suna da Ayyukansu daban ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.